Ordinary President, ka taimaka mana, ka cice mu, ka cice mu a hannun wayannan azaluman. Ka taimaka mana, ka cice mu a hannun azaluman, muna roƙon ka.
Mu ba mu da kowa da zai taimaka mana in ba Brekete Family ba. Ordinary President, muna roƙon ka, muna roƙon ka. Taimaka mana. Ka taimaka mana, ba mu da kowa.
Gaskiya ban zata za mu iya, ba zan iya bacci yau ba. Muna roka Ordinary President, da kai Allah sai shi, shine zai iya kwata mana hakinmu. Mun roka, mun roka, mun roke shi, mun roke Ordinary President. Ordinary President, ka taimaka ka kwata mana hakinmu. Mun roke ka, mun roke ka, ka taimaka mana. Yanda Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, Ubangiji Allah ya kare ka, Ubangiji Allah ya kare ka, ya baka hikima, ka taimaka ka kwata mana hakinmu.
Sunana Zuwaira Ibrahim Ahmad, malama a Government College Kaduna. To dama can ranar nan mun za mun kawo ƙorafinmu na abin da su 'yan agent masu sai da gidaje na Kaduna State suke mana. Sun haɗa baki da agent da 'yan kwamiti ɗin, sun zo sun haɗa baki da dillale suna ƙwace mana gidaje. Kamar yau da muka dawo, wanda suka zo suka rusa gidan Malam Ali Mu'azu, su rufe fuskokinsu da face mask. To dama satin da ya wuce sun wani Malam Umar wanda yake aiki wani magistrate court ya zo da mangariba da daddare haka. Ali Mu'azu ya dawo masallaci, sai ya ce, "Waye ke zama a nan wajen?" Sai shi Malam Umar din ya dan daga kanshi haka. Sai Malam Mu'azu ya ce mishi, "Menene?" Sai ya ce wai ya kawo mishi service ne na kotu. A'a, da safe sai Ali Mu'azu bai ma da kuɗin kiran waya a wayan shi, ya bi gida gidajenmu yana ƙwanƙwasawa, ya ce gashi fa an kawo mishi samun letter, wai service ne ma. So the following day din da sassafe sai muka shirya muka je magistrate court din. Da muka je kotun, sai alkalin ya ce ai dama tun last week zai yi ruling, amma ya ce a ƙara kawo mishi wannan letan saboda watakila ba a kawo da gaske ba. Sai alkalin ya tambayi Ali Mu'azu, "Wannan letan yaushe aka baka?" Ya ce da mangariba aka bani wannan letan. Sai muka ga alkalin ya kaɗa kanshi. Da alkalin ya kaɗa kanshi bai ce wani bai ce, "To ai kun yi sa'a, dama satin da ya wuce zan yi ruling in wannan case din." Daga nan aka fara case. Da fara case ɗin nan da ruling din maganan nan yau bai wuce kwana 7 ba. Tun mun je shekaran jiya, yau aka koma, alkali sai muka ji ya ce ya ruling case. To dama a sati 2n da suka wuce kafin mu je Brekete na Abuja, lauyan su Ibrahim Bature, wannan agent din da gidaje sun kai wajen takwas a hannun shi, shike zuwa wajen masu sai da gidaje yana sa sunayen mutane a kai yana bibbiya. Wai wani gidan ya ce kanin shi ya saima, wani gidan ya ce sarkin shi ya saima. Kusan gidajen duka Ibrahim Bature ne ya saye su. Daga nan sai shi lauyan shi Ibrahim Bature sai ya ce mutane, ya ce teachers ɗin su je su same shi a office. Sai wani muka aiki wani Beti, Muhammad Beti Tanko, ya je ya ga waye ne, ba ma mu san wannan lauya ne za a je a samu ba. A lauyan ana ce mai Huzefa. Sai Beti sai ya je office ɗin, sai inda aka mai kwatance, da ya je sai ya ga Huzefa a wajen. Sai Huzefa ya ce, "Ka san ni?" Sai Beti ya ce, "Ban san ka ba." Sai Huzefan ya ce, "To ni ne lauyan ku, lauyan Bature. Bature ya aike ni ya ce ba ku koda miliyan 1 ku yi fakin gidaje guda biyar, da gidan Kakai Beti, da gidan Ali Mu'azu, da gidan Egla Usman, da gidan Mrs. Tagwai, da gidan Mrs. John. An ba ce mun ba ku miliyan 1. So sai Beti ce mai, "Miliyan 1 na mene kenan?" Wai na fakin kayayyaki. Sai Alimu sai Beti ce, "Ni ai gidana nake so, ina zaune a gida, kuma ka kira ni a matsayin ka na lauya ka ce zaka bani miliyan 1 in fakin gida, in fakin bar muku." Sai lauyan ya ce, "To muna kawo masu sayan gidaje suna cewa ba su sai gidaje da mutane a ciki."
Muna roko, muna ƙara roko. Don Allah a taimaka mana, gaskiya mun gan tashin hankali. Mai shekara 6, shekara 3, shekara 2 ba su san komai ba. Da ma sun jira mu, mu iyayen mu dawo. Amma ba su jira mu ba, suka ɗauki hukunci a hannunsu, suka soke mana gida. Suka koma da mu Giyawa, har yanzu ba su ba mu ba. Sun gan wai ba abin da aka yi, suka koma kan makwabta. Yau gashi nan, a yanda nake maka maganan nan, ban san ko zan iya yin bacci ma, ni ban ma son koma anguwan saboda komai ya ishe ni a duniya. Don Allah, Ordinary Brekete Family, ku taimaka mana. Al'umman Government College, ticocin Government College suna cikin tashin hankali. A taimaka mana, bi mana hakkinmu.
Muna matukan rokan arziki, mun gode yadda aka kwato mu wasu, mu mun ba da gaskiya Barkate ne kawai za ta kwato mana yancin mu. Muna roka a bi mana hakkinmu, a taimaka mana. Matan nan tana da tsohon ciki, yau ko gobe za ta aihu, ga yara ƙanana, ina za su fara rayuwa? Nawa albashin malami? Malami ba albashi, ga rayuwar da ake ciki. Wallahi asara suke ta sa mana, suna da samu ranmu suke nema yanzu, don ba kayan duniya kuma ba, ranmu suke nema, tunda za su zo su yanka hukunci a hannunsu. Ordinary president, ka taimaka mana, ka cice mu, ka cice mu hannun wayannan azaluman. Ka taimaka mana, ka cice mu hannun azaluman. Muna roƙon ka, ka bi mana. Wata na 2 a Abuja, na bi wannan Barkate ne, na ce ni kaɗai zan bi, ba ni na inda daga Allah sai Barkate. Dan Allah, dan Annabi, ku taimaka mana, ku cice mu. Yayanmu sun riga sun cire rai a rayuwar duniya saboda abin da suke ga ake mai iyayensu, saboda ba mu da kuɗi, ba mu da kwa, muna da Allah sai Barkate. Ordinary president, Allah ya maka albarka, Allah ya jagorance ka, Allah ya ban mana kai, Allah ya maka abin da kake so a duniya. Mugun ji, mugun gani, Allah ya raba ka da shi. Ka taimake mu, ka cice mu.
Na dawo daga wurin aiki ne, na biya na kwashe yarana a makaranta. Ina kwana sai na gan wasu mutane sun sa face mask. Sai na duba haka, sai na gan gida Ali Mu'azu. Na gan mutane a saman roof na gidan shi suna babballe zinc. Na wuce da yarana muka je wuri, na je na gan dukka an zuba mishi kaya a waje. Me ya faru? Wai an ba da awoyi ne daga kotu yau, an ba shi awoyi wai ya fita ya parking ya bar gidan. Shine an zo an zuba mishi kaya a waje. Na gan shi Kuzefa Suyudin, wanda shine lawyer na shi Ibrahim Bature, wanda yake heading cases na gidaje guda takwas. Sai gaskiya ban ga baki daya na ji abu ya ja daga kirjina har baya, na nema wuri ne na zauna. Na ji suna ce da cewa ba kun je Barkate Family ba, to gashi mun rusa. Akwai gida da ke kusa da gida shi Mr. Ali Mu'azu. Sun ce sun gama da gidan shi yau, wai za su zo wuri ne aka zuba kayan shi. Sun ce saura gidan shi, wai za su dawo su rusa mishi gidan. Muna roko Barkate Family, muna roko ordinary president, muna rokon shi ya taimaka ya kwata mana hakinmu. Muna rokon shi, karfinmu ya kare, daga Allah sai shi muke dogara yanzu. Ya taimaka ya kwata mana haikinmu, ya taimaka mana. Ba mu da kuɗi kama gida, ba mu da inda za mu zuba yaranmu, ba mu kuma ana expecting gobe mu fita mu je mu tsaya mu yi koyarwa a cikin hadaci da muke a ciki yanzu. Gaskiya ban zata za mu iya, ba zan iya bacci yau ba. Muna roka ordinary president, daga Allah sai shi, shine zai iya kwata mana hakinmu. Mun roka, mun roka, mun roke shi, mun roke ordinary president. Ordinary president, ka taimaka ka kwata mana hakinmu. Mun roke ka, mun roke ka, ka taimaka mana. Yanda Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, Ubangiji Allah ya kare ka, Ubangiji Allah ya kare ka, ya baka hikima, ka taimaka ka kwata mana hakinmu. Ya Ubangiji Allah. Muna roka ordinary president ya taimaka ya kwata mana hakinmu, ya taimaka mana. Sun ce za su bi mu ɗaya bayan ɗaya su rurrusa mana gidaje. Mun roke shi, mun roke shi ya taimaka mana, ya taimaka mana yadda ya saba yana taimaka ma al'umma, yana taimaka ma mutane, ya taimaka mana, ya taimaka mana.
Mu ba mu da kowa da zai taimaka mana in ba Barkate Family ba. Ordinary president, muna roƙon ka, muna roƙon ka. Ka taimaka mana, ba mu da kowa, ba mu da kowa. Yayanmu suna nan a fargaba yanzu. Bacci yanzu ni ban san inda zan baccin ba, ta ina ma zan fara? Ba mu san inda za mu kwanta ba. Abin da ya faru da makwabcinmu, mu ma ya faru da mu kenan. Dan sun ce za su bi mu diya ɗaya, diya ɗaya sai sun kore mu, diya ɗaya sai sun kore mu. Ba sa bin doka, ba sa bin doka. Kuka muke yi, muna gwiwar mu, don Allah ka taimaka mana, ka taimaka mana. Ba mu da kowa, da kowa.
Ba ni da sukuni dukanmu. Kana zama kawai sai ka ji gbur. Kana ji gbur, an zo ma wancan, an ji ma wancan. Akwai wata da an zo tana asibiti ne ma.
An zo an fara rushe gidan. A lokacin da na fara kuka, sai aka banning dina kada in shiga gidan an kuma haka ya tsaya. Abinda muna roka, domin mutane sun rigiya sun fada abinda yake faruwa. Muna roko ordinary president. Ainihin ran da na gan shi na ce, kai, to akwai salama, kuma na tabbata akwai salama. Muna roƙon shi ya taimake mu, ya cire mu daga hannun mutanen nan. Muna kaji magana da nake yi yanzu, cikin jikina zafi yake, ni ma da ya fita waje a ce ina zazzabi zan san abin da zan yi. Amma yanzu haka ina duba yaya zan yi bacci. Yanzu haka kafafuna ina yi nazari ne, ina tsiya ina magana. Ordinary president, kana taimakon mutane, ni na ganka kana taimakon mutane. Lokaci ya zo ka taimake mu. Kai uba ne, kai danwa ne, kai ƙani ne, ka taimake mu, ka ji tausayi mu, ka share mana hawaye. Hawaye ya daɗe a zuciyarmu. Ni dama na fi haka kiba a gan yadda na zama. Ba ni da wanda zai taimake ni daga ni sai Allah. Sannan Allah ya tura mu a wajenka, ka taimake mu, ka ji tausayi mu. Na gode, na gode.
Ba. Sai Huzaifan ya ce mishi, ko ku karɓi wayannan kuɗaɗen ko kuma mu zo mu rusa muku gidaje, saboda alƙalan nan da kuke gani mun riga mun gama da su. Kuna ɓata lokacin ku ne kawai. Duk wanda ya ce muku za ku ci nasara, to kuna ɓata ma kanku lokaci ne, saboda mun riga mun sallami alƙalan nan dukansu. To daga ciki sai Beti ya je, dama wayan shi ya mutu. The following da daddare da Beti ya samu caji, Huzaifa ya ta kiran shi da daddare. Da safe ma Beti ya ce mana Huzaifa ya kira shi, ya kira shi, bai ɗauki waya ba. The following day Huzaifa ya ƙara kiran shi, ba ku yi shawara ba ku karɓi miliyan ɗayan ku, saboda ko ku karɓi kuɗin nan, idan ba ku karɓa ba mun riga mun gama da alƙalin garin Kaduna, ɓata lokaci ake yi. To ganin cewa satin da wuce mun zo Berkete, sun ji wannan maganan na Berkete, to shine suna zuwa kotu yau, sai wannan alƙalin ba a yi sitting ba, sai ya ce ya yi ruling Ali Mu'azu yau ya zo ya kwashe kayan shi. Ana dawowa gida kafin ƙarfe 1 sai muka ga police a kusa da gidan Ali Mu'azu da area boys. Su wannan Adamu ya dawo sallah kenan, sai ya kira ni. Duk mun dawo kotu ba mu daɗe ba, sai wannan Adamu ya kira ni ya ce a ya ga police a gidan Ali Mu'azu da area boys, bai san ko me ke faruwa ba. Kafin ma mu shirya mu je ma, mun samu mutanen a saman zinc suna ciccire zinc a gidan da shi Huzaifan yana wajen. Na ma ɗauki hoton shi Huzaifa. To dama gidaje sun kai takwas a hannun Huzaifa, wanda ya ce duka sai an rusa su saboda sun riga sun sallami alƙalin garin Kaduna, ba kuma abin da za mu iya yi. To yanzu mu dai mun kawo kukanmu gun mai girma ordinary president. Wallahi ba abin da za mu iya yi, shi kaɗai ne zai kwatan mana haƙƙinmu. Duk mun riga mun gaji ma. Yanzu ma aka ce ma ni in je in kama gida ma, wallahi sisi ban da shi, saboda ni duk abin da nake da shi ya ƙare a gyara gidan nan nawa, da bashin banki ya cinye gyaran gidan. Yanzu wa'annan abun su kai wancan ƙara gobe, su kai wancan ƙara gobe, in an je kotun an kori case ɗin, he washe gari sai Huzaifa ya ɗaukaka ƙaran, the same magistrate yake ta circulating ɗin magana guda ɗaya. To at the end da ya zo ya ce mana wannan jan lokaci kawai suke, sun riga sun sallami dukkan alƙalin garin Kaduna, inda duk case ɗin shi yake sun riga sun sallame su. Mun riga muna ɓata lokaci ne kawai. Kuma Barkatan da muka zo ma da suka je yanzu sun ce ɓata lokacin mu muke yi, ba abin da za a iya mana, saboda shi yadda suka ɗau alwashi za su rusa gidajen nan sai sun rusa. To a haka dai muka abin da mun kawo kukanmu a taimaka mana dan Allah. Ordinary president ya ji tausayin mu, a taimaka mana yadda Allah ya ɗaukaka shi ya rufa mai asiri, mu ma ya tausaya mana, a taimaka mana. Wannan abun mun gaji, mun gaji, shekara 4 ba ma bacci. Wallahi ko mota ta yi hon gaban mutum sai ya faɗi. Da mutum ya ɗan kwana 2 yana ɗan cin abinci, in abin ya taso ko mutum sai ya daina cin abinci. Yaran mu ma in sun ji mota na wucewa sai su ce KASUPDA sun zo, ko mai rusa gidaje sun zo, ko hayaniya muka ji kaɗan, to he ka ji hankalinka ya tashi. Kamar ni yau wallahi ba zan iya bacci ba, hankalina a tashe ne. Ni ko da ran da muka dawo ni ban ci abinci ba. To haka dai suke ta mana wa'annan abubuwan. Mun kawo kukanmu don Allah a taimaka mana.